Alhamdulillah, bayan su mun ƙirƙiri irin su wanda muka kai su gidan tarihi da al'adun gargajiya da yake jihar Kano, wanda ke duk wanda yake shigo wannan gida, dama gida ne wanda ake ganin kayan tarihi da al'adun gargajiya. To su ma sun zama wani rukuni da za a shiga a kalle su, domin sun zama wani kaya da yake na bajinta da malam Bahaushe yi, wanda ke a yanzu haka akwai irin waɗannan kayan a cikin gidan tarihi da al'adun gargajiya da ke Sokoto, gidan ɗan Hausa. Masauraro, sunana Ismail Abdullahi Shabigi. Rashin kulawa, rashin kulawa ma'ana anan shine mu Hausa Fulani sai muka da zamani isu ike cin mu, sai muke nema mu manta da al'adunmu. Musamman kamar yadda na gaya ma, asalin yin su ba wai na yi su bane don in burge. Kishi, ciwo cewar ya za a yi ga mawaƙa ne mun zo, amma gaba ɗayan mu duk wanda ka tambaya za ga ya ce baya ba shi da wani kayan kiɗa, bai da kalangu, bai da ma abin da ake wanda ake zamanin. A'a, ya koma kan fiyano. Gaba ɗayan mu ba mu ci ba, sai aka ɗauko masu shantu, masu waye, aka zo aka harhaɗa, aka yi amfani da wannan damar, suka je suka wakilci arewacin Najeriya. Wannan dama ta ban kan cewar ba za a sake irin wannan na biyunsa ba. Hakan yasa na ga cewar sai na kirkiro wasu abu wanda yake in ka lura dama gangunan menene, ai itace ne ake sassaƙa su. So illa fasahar ita ce mu wannan abin da muka haɗe su guri guda, ba mu cire kowanne ba, suka kuma kayan kiɗa. Sannan in ka lura kayan kiɗan sun yi kama da na Bature yadda yake ajiye su. In ka lura akwai jita, akwai begla, akwai ban, akwai wannan fefe mai sunan shi da suke buga na jazz. So akwai shi, gashi nan shine kamar wancan. Saboda haka design din ko kuma zanen kamar kayan na Bature aka, amma gashi sun koma na Hausa na al'ada. Alhamdulillah, waɗanda muka kirkiro su gaskiya mu ci gaba da kere-keren mu. Kamar na gaya ma, na kiro misali ni mawaƙi ne, saboda haka kuma idan na kero zan iya amfani da su in sarrafa su. Saboda haka kowane ɗaya da ka ganan, kamar akwai ma'aikatan mu na gidan tarihi da al'adun gargajiya, su suke bugawa, kuma wanda yake dama sun kware akan waɗannan kaɗe-kaɗen. Ni kuma abin da na kware shine waƙa. Saboda haka mun yi kiɗa da waƙa da su da waɗannan kayayyakin, amma ba mu yi wai muna sayar da su ba gaskiya. A'a, to wannan dole dama mawaƙanmu sai sun kawar da hannu daga na yi waƙa don kuɗi kawai zalla. Na farko shine babu abin da ya fi alfahari irin tushenka da al'adarka a duk inda ka je kuma a ko ina ne kai. Saboda haka musamman ni ina kira ga su mawaƙanmu da hankalinsu ya dawo kan cewar ko da ba za ka yi amfani da wannan ɗin ba, a ce kana an ɗauko irin kayan su kalangu, irin su algeta, wani abu da sauransu, ana haɗa su, ko da baka yi amfani da su gaba ɗaya ba, to a ce ana tsarrama wasu cikin waƙoƙin, wannan zai sa al'adunmu ba za su gushe ba gaba ɗaya. Wanda yake yanzu idan kana neman kayan kiɗe-kiɗen al'ada, sai dai ka je fada ko ka je wasu wurare da suka manci irin su gidan tarihi da al'adun gargajiyar. Don haka da kyau, yana da amfani gaskiya matasanmu, musamman mawaƙanmu, su dawo su ci gaba da sarrafa kayansu na al'ada. Shine saƙon da idan ka je wata ƙasashen da ba su da wannan, za su kalle ka da abin burgewa, za su kalle ka da sabon abu, za su kalle ka da kan cewar kana da al'ada wadda ba irin tasu ba. So a cikin waƙoƙin da muka yi su kamar suna da ɗanyawa, amma a ce akwai da maza zuwa mata, musamman ɗiyan Hausa, kar mu manta da al'adun gargajiya, kar mu yada su, yin haka na da amfani. To mu muke da maƙera, na'am, garma su ƙeƙera, to fantariya su ƙeƙera, kayan aikin gida daji wannan su za su ƙeƙera. To mu muke da manoma, to ƙwarya su nan noma, ga tumatiri da tattasai, ga albasa nan su nan noma. Kai manoma mu gaida ku, al'adunmu ba mu yada su, tun da yin haka na da amfani. Wani waƙa ita an yi ta dama don kar a manta da al'adun gargajiyar. Sannan akwai wadda yake ita kuma ƙira ce wadda take magana akan da mai kuɗi da basarake da talaka duk mu tashi mu taimaki juna, wadda take cewa duniya samari duniya ce, ‘yan uwana mi nazarin zaman duniya, kun ga wanda bai zo shi ba, ai duniyar tana jira ne. Bismillah Allah sarkin rahama Ubangiji na, Allah taimakan ni Allah, yau nasiha za na wa kaina. Ka ta duniya kasuwa, yan uwa ya za mu yo daren mu. Rumfar kara duniya mutumin ciki na mantaran mu.
Kuma ga ta 'yar budurwa gun wawa ga bakantaranmu. Kun ga wasu sun shigo duniya sun yi shigar shatin gadangare. A'a, wanda bai zo ki ba, ai duniya tana jira nai. To gashi Rabbi yayi dukiya a ƙasan nan kaf ba mai kamata, gane da kamfanoni da motoci da gidaje har da ma. To ka tuna da haƙƙin makota, Allah ya rataya su kanka. Sai ka tuna da sadaka da zakka, Allah ya rataya su kanka. Gyara garin ku ko unguwar ku ko bayan ranka za a zama tunaka. Shi ne adashen duniya, ranar kiyama amsa da dama, tunda wanda bai zo ta ba, ai duniya tana jira ne. Duniya yau ya zana ga talauci ni ya yi mini kanta, bani da cin yau ba na gobe, babu gidan da zan je na kwanta. Ka haƙuri ka gode wa Allah domin shi yake baiwa kowa, ban da bara a aban da maula domin zuciya na macewa, domin arziki nufin Allah ne bai mancewa da kowa, da mun san ƙarshen wuya daɗi ne to za ya zo. To gashi Rabbi to wani dan barka da to duniya yau take duniya sabuwa, mulkin yankin nan baya ne da jama'an na maza da mata ba su da cewa sai fada. To ka tuna da haƙin talakawa, zalunci ba naka ne ba, cin hanci rashawa a daina, zalunci ba naka ne ba, cin hanci rashawa a daina, kashe mu raba ba naka ne ba, ba bambanci ko kabilancin yare duk ba naka ne ba, yayi ne mai zamani kafin kai wasu sun riƙa. Ɗan sarki nake an yi mun hakimi, yau ni ne ma sarkin gari, gani da dogarawa da fadawa yau ne ake watan bari. To kai ma riƙe al'ummar ka, zalunci ba naka ne, abinda a yau suka ce suna so kai musu ba da san zuciya ba. Idan shari'a take to gaban ka, ka bayyana gaskiya ce gaba. Wata shari'ar sai Rabbana bayan duniya ta wuce. To malami nake hafizin malami, a karatu babu mai ja da ni, gani da tarin almajirai a adin a garin an san da ni. Ashe ku ne magadan annabawa, ku ne gaskiya babu tsoro, ba kwaɗayi ba raɓa-raɓa, ku bayyana gaskiya ko ata. Ku daina fakewa da ayar Allah kuna cutar mutum babu tsoro. Ƙarya fure take baɗiya, na ji kare zai gaida kura. Da jama'a za ku gane da batun ga da mun zauna lafiya. To kowa ya ɗebo da zafi baki nai shi zai faɗa. To kowa ya ɗauko da nauyi kaga wuyansa shi zai faɗa. To ko ku ɗau ko kar ku ɗauka, mu kan mun riga mun faɗa. Kun ga kalangun duniya mai sa mai hankali ya dangana. Waiwaye adon tafiya, kira muke ga manyan arewa. Ga ruwa za ya cin mana, ku taimaka mu haye gaci. Farko da sunan Ubangiji na, tabara Allah ka kage kaina, da darajar ɗaha annabina ka taimaka mu haye gaci. Kira muke ga manyan arewa, kira muke 'yan siyasar arewa, kira muke talakawan arewa, kira muke masu kuɗin arewa. Ga ruwa za ya cin mana, ku taimaka mu haye gaci. ‘Yan amshi ni zan yi tambaya ta, ku ba na amsa daidai fahimta. Da ni da ku wai shin me ya dace da za mu yi mu haye gaci?
Manyan arewa kuna da laifi, matasan arewa muna da laifi, wanga ruwan nan yana da zurfi. Da mu da ku yau sai mun haɗe kai dukunna za mu haye gaci. Laifi na manya da mun ka duba, manyan arewa kuna ta gaba, kun kyalatun ku yana ta zamba. Mun tabbata yau kuka na ɗashi, tilas ku kai mu zuwa gaci. Laifin matasa da mun ka duba, matasan arewa kuna da laifi. Zaman kashe wando bai kyau da mu ba, da shaye-shaye bai kyau da mu. Mu nemi ilimi domin ko a gobe da shi kwa za mu zuwa gaci. Waiwaye adon tafiya, kira muke ga manyan arewa. Ga ruwa za ya cin mana, ku taimaka mu haye gaci. In ban da iko na mahalici, yaya biri zai noma abinci? Mai shan zuma ya dawo shan maɗaci. Dalar gyaɗa da fatu da kiraga da su ƙasar mu ta kai gaci. Waiwaye adon tafiya, kira muke ga manyan arewa. Ga ruwa za ya cin mana, ku taimaka mu haye gaci.